Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗazu ina ɗan bincike bincike na, sai nake haɗuwa da wani rubutu. Wani saƙo ne wanda aka turo daga ofis ɗin a Sayyid Qa'id nan Iran kenan. Wannan saƙon yana ba da amsa ne kaman ga wasu daga Iraniyawa waɗanda suka tuttura kaman suna neman fatawa akan abubuwan da suka yi a baya. Suke cewa a misali a baya wasunsu waɗanda suka tasirantu da abubuwan da yake zuwa masu na labaran ƙarya daga waje, cewa ƙasar ku ba ta son ku, jamhuriyar musulunci kaza, jamhuriyar musulunci ta bar ku a baya, ta tauye muku haƙƙi, da irin waɗannan maganganun dai, sai zamanto sun tasirantu sosai a kwakwalansu. Ya zamanto ba sa son ƙasar su, ba sa son gwamnatin su, har suke iya buɗe baki misali su faɗi maganganu marasa daɗi game da shi Sayyid wanda ya shahada kenan. To shine sai ake ba su amsa. Wallahi da ina karanta amsan nan ko, abin ya bala'i bala'in burge ni. Na ji wani irin, me zan ci, wani irin kishi a zuciyata, ina ma ƙasar mu ce yau haka, ina ma shugabannin ƙasar mu ne suke magana da mu irin haka. Mutum ya yi kuskure, ya zo ma ya yi itirafi da kuskuren shi, amma duba kalar amsar da ake bashi. Jawabin shi ne: Bismillahir rahmanir rahim, zuwa ga mutanen Iran masoya, yantattu, sharifai, masu girma da ɗaukaka, cewa wasu daga mutane suna kiran waya, wasu suna tura sako akan cewa sun tasirantu da abubuwan da ya faru a baya da wasu tashoshi a waje na makiya da suke misali nuna musu cewa ƙasar su kaza da kaza da kaza, har ya zamanto suna zagin shi Sayyid wanda ya rasu, wanda ya shahada kenan. Suna so a ba su fatawa akan haka, su ya matsayin su yake, su ya su sun tuba, sun gano gaskiya, sun fahimci cewa abin da suka yi a baya ba daidai ba ne ba. Shine sai ake ba su, shi Sayyid na yanzu sai yake ba su amsa da cewa a baya, kamar yadda muka sani a maganganu da yawa na Sayyid Shahid, ya daɗe yana faɗin cewa gaba ɗaya mutanen Iran ‘ya'yansa ne. Yake cewa gaba ɗaya mutanen Iran ‘ya'yana ne, kuma ko da yaushe ina yi musu addu'a, kuma ni ko da yaushe ina wato yafe musu akan abin da suka yi min da wanda ba su yi min ba. Don haka duk wanda yake tunanin ya min wani abu da wanda yake tunanin ma bai min ba, ina son shi kuma na yafe mishi. Shine sai na yanzu yake cewa kamar yadda kuke gani, wannan ya daɗe yana maimaita irin waɗannan kalaman a haka a lokacin rayuwar shi. To yanzu ma da baya doron duniya ɗin, haka ɗin ne, ba wani abu ne bai canza. Don haka mu ma a yanzu duk wanda ya wani abu da yake tunanin ba daidai ba, ko ma a yanzu yake kuma ya fahimci cewa kuskure ne wannan abin, min yafe masa. Da gasken gaske idan muka duba, dole ya zamanto ko tsakanin gwamnati da mutan ƙasa a zamanto akwai wani wato haɗin kai mai ƙarfi, saboda irin wannan. Ka duba ku ga yadda manyan su suke magana da su cikin kyautatawa, cikin mutuntawa, cikin karramawa, cikin alfaz, wato kalamai masu daɗi. To shugabanka ba shugabanka ba ma, ko abokinka ne, in yana maka irin wannan maganganun, tsakani ga Allah, yaya ba za ka zamanto kana son shi ba, balle kuma shugaban ƙasar ka gabaki ɗaya? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.